Tilas ka yadda a tsawon rayuwar nan, ni na gamsu cewa na yi wa wasu kuskure, wasu sun yi min kuskure. Wasu ma za su ɗauka an yi musu laifi ne kai tsaye, da kuma ni ma wataƙila zan iya ganin ko an yi min ba daidai ba. Tun daga rayuwar cikin iyali, tilas mutum ya yarda za a yi mar kuskure, zai yi wasu kuskure, ko ka sani ko baka sani ba. Isa ma tarbiyya addini, Manzo sallallahu alaihi wasallam yake tsananta cewa kullum mutum ya ta istighfari domin Allah ya gafarta ma laifin da ka sani da wanda baka sani ba. Wanda baka sani din ba ma ya fi yawa. To a wannan gaba ce nake amfani da wannan dama cewar ina roƙon a shekarun nan wataƙila in ce 60 zuwa sama, domin daga shekara ko 60 ma da biyar, na ɗan shekara 5 na tafi primary school. Tun daga wannan lokaci, wancan na ƙuruciya ba za ka kira shi ma kuskure ba, laifi ne ka doki wani ya doke ka, ku rigima. Amma daga ran da ka zama mutumin kanka, tilas ka yadda za a yi ma kuskure, za ka yi kuskure. Suna roƙon a wannan rayuwa ta shekara 70, duk wanda yake jin ya yi min kuskure, insha Allah, da wanda na sani da wanda ban sani ba, ni na yafe insha Allah. Kuma na roƙon duk wanda yake jin na yi masa kuskure ko na yi masa ba daidai ba, ko ma yake hangen ganganci aka yi masa, to ya yi haƙuri. Na roƙon al'ummar da na haɗu da su tun daga makaranta da wurin aiki da gwagwarmayar rayuwa da ta siyasa da ta addini da makamantansu, duk wanda yake ganin rayuwa ta ne masa wani kuskure ko ne masa wani laifi, na roƙon da ya yafe, ya gafarta, kuma Allah ya mana gafara baki ɗaya.